Mutumin da bai san yadda ake sadaka ba, ya zai yi kyauta?
Ya aka ka sani?
To kai ka ga, na ga ma fa bai je nursery ba, primary babu, balle secondary, kuma ka ɗauko shi zaka sa shi a
Duk karatun da ya je yi har ƙasashen waje ake magana ya je ya yi.
To ƙasar waje shaho ma ba zuwa yake ba. Ai ka zauna a ƙasar ka kayi ka zama concrete one. Yanzu na ciki gari, idan gari ne, in kwamishinoni zai ba wanda suka sha wahala suka kashe mai dukiya, duk baka ɗebo wa'annan ba, ka ɗauko ɗanka a sa shi. Inda so ne ka fara bashi SA mana, a koya mai yadda siyasar take. Haka abu yake. Amma mun gaya muku dama san rai ne. Amma mu ba ma ni duk wannan abin da aka yi ko daɗi na ji, saboda yanzu aka fara ta mahaukaciya ta shiga rawa. Duk wanda ka sani yana Kwankwasiya yanzu zai ji matsa babbancin su da tsimma kawai a saka a ruwa a watsi, amma a matsa suke gam, ni na sani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, da farko dai abin da yake tafe da ni wani ɗan abin mamaki ne haka wanda na ji jama'a da kunnuwa, kuma na ga abubuwan a kafar yaɗa labarai, na tabbatar da abin ma gaskiya ne. Shine zan zo ne tsokaci a kansa, watan dangane da yadda tsohon gwamna, tsohon sanata ya ba da sunan ɗansa a sa shi a cikin ƙunshin kwamishinoni na wannan gwamna na zaɓaɓɓen gwamnan kotu da ta bayar a jihar Kano. To sai abin ya bani mamaki. Watan ashe dama tun farko shi makaɗin garaya ma maharbi ne, filin ne bai samu ba. Ashe shi Ganduje ma dama tun farko ana zagin shi, ashe ɗan aljannar siyasa ne.
Ta yaya?
Eh, saboda shi kaga lokacin da yayi ƴaƴan nasa sun karantu kuma sun kai matsayin da za a ba su dukkanin wani mukami, amma kaga babu ɗansa ɗaya da ya shiga cikin ƙunshin kwamishinoni ko SA na gwamnati. Haka aka yi mulkin nan ya shekara 8 ya gama. Kuma lokacin da muna PDP da Aminu Wali ya fito da ɗansa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kana raye, ba irin surutu da maganganun da baka yi ba, duk muna haɗe. To yanzu gashi kai rayuwa ta zo, juyin ƙasa dama shi yake sa ɗan waken sama samun mai. Yanzu gashi ka ɗauko ɗanka ka saka. Muhammad Abacha ya fito takara yana neman gwamna a jihar Kano. Ka dubi idon mahaifiyarsa ka ce gwamna ya mai yawa, ya kamata ya koma ya nemi ɗan majalisar tarayya. Ƙiri-ƙiri suna cikin PDP, kai duk abin da aka yi ka kori yaro, har ka zo kana yaro, in ka ji wuju-wuju in baka samu abin da kake ba sai ka koma. To yanzu mu mun ji daɗi da kai ka fito kana da buƙatar shugabancin ƙasa, kuma sannan yanzu ka ɗauko ɗanka wanda bai san firamare ba ta siyasa, bai san pre-nursery ba ta siyasa, balle ya san sakandare ko je jami'a.
Wai ana ganin cewa fa abin daga wajen ku suka gano, duba da kuma a baya kun sa 'ya'yanku duk da su aka dama a cikin
Ai siyasa ba gado ba ce. Yawwa, abin da ka samu shine gado. Shi yanzu gani yake yi kamar yanzu a jihar Kano kam yanzu idan a cikin kuncin kungiyarsa ta Kwankwasiya ya ba da sunaye, ai ba za a damu. Yanzu ba kwamishina ya yi ka tobara ba, yace ko a rayuwar alƙalai in sun anshi kuɗi ko a waye, yanzu ba an ba su mulkin ba, ba gashi ba za a ƙara mai da shi an mika sunansa majalisa. Amma kaga wannan bai dame mu ba. Amma shi da yake nuna cewa shi yana yin dan talakawa ne, bayan kuma mu mun san ƙarya arziki ce shiga rumbun aya da igiya.
To baka ganin cewa ɗan nasa ya ga yayi tunanin cewa zai taimaki al'ummar jihar Kano ne shi yasa aka fito da shi?
Ba zai taimako ba. Mutumin da bai san yadda ake sadaka ba, ya zai yi kyauta?
Ya aka ka sani?
To kai ka ga, na ga ma fa bai je nursery ba, primary babu, balle secondary, kuma ka ɗauko shi zaka sa shi a
Duk karatun da ya je yi har ƙasashen waje ake magana ya je ya yi.
To ƙasar waje shaho ma ba zuwa yake ba. Ai ka zauna a ƙasar ka kayi ka zama concrete one. Yanzu na ciki gari, idan gari ne, in kwamishinoni zai ba wanda suka sha wahala suka kashe mai dukiya. Shi yasa na gaya muku, duk wanda yake bin Kwankwaso dama mutum uku ne a Kwankwasiya: daga wanda bai san kansa ba, sai wanda ya samu dukiya haka bai san yadda ta zo bai ringa bindiga, in mace ce ta cika fili ta gagari danginta. Duk haka zaka gansu. Saboda haka wannan idan da a ce wani zai bawa, kaga wannan yaron wanda ya zo ya ringa masa kakakaki ya wahala, wannan wanda ake magana ake ce masa Yusuf Ogan Boye, kaga in ka sa shi a cikin kunshin kwamishinoni, duk wanda ya zo ya adawa misali, kaga ni ba Kwankwasiya nake yi ba, na yi ta tun 2019 tana ɗanyar ta, mu muka yafa mata ruwa ta fito. To da muka fuskanci ganta falfala ce Kira ce ma da muka ganta falfala ce inuwar yakuwa, kaga barin ta muka yi.
Kuma tsatsan kenan.
Saboda haka idan ka ɗauko kamar yanzu wannan shi Ogan Ɓoye, duk inda ake neman ɗan halaka, kaga har yayi takarar sanata kuma ya san wahalar siyasa. In ba shi ba a Dala a Gwale kamar a biya da aka kawo wannan jam'iyyar mai kayan gwari, duk inda ka ga mota guda 10 Ba wani wanda yake ba da kuɗi, shi yake bayarwa a ɗauko a baya. To duk baka ɗebo wa'annan ba, ka ɗauko ɗanka a sa shi. Inda so ne ka fara bashi SA mana a koya mai yadda siyasar take. Haka abu yake. Amma mun gaya muku dama san rai ne. Amma mu ba ma ni duk wannan abin da aka yi ko daɗi na ji. Saboda yanzu aka fara ta mahaukaciya ta shiga rawa. Duk wanda ka sani yana Kwankwasiya yanzu zai ji matsa, babbancin su da tsimma kawai a saka a ruwa a watsi. Amma a matsa suke gam, ni na sani.
A duk abu duk da walwalar da jihar Kano take fama da ita ga tallafi ga rabe-rabe ga abubuwa duk da ake
To ai walwala ta yan garuwa ce. Baka ga wata yarinya ba ma tana cewa baba kaga ƙarfi na ya taru, yanzu ba a dora mun bokiti, kaga ta zama yan garuwa, kwanji ya zo tana nuna ubanta, wanda da mu ba mu da su.
yi.
Amma an je rawun din gidan gwamnati an yi famfo mai fitsarin birai, kowa da inda yake da ya lankwashe. Adama in dai zaka bi His Excellency Lauje mai kaifin ciki, wanda duk ka sani a cikin NPP Lauje ya yanke shi. Shi ba zai baka takara ba zikau. Amma a kafa yaɗa labarai zai ce maka ga takara nan ba mu karɓi kuɗin kowa na fom ba.
To wai me yasa ku ba za ku yi fatan alheri akan shi ɗan da aka kawo ba domin ya zo da ci gaba a cikin jihar Kano, a duba da sun yi magana cewa gwamnatin ta matasa ce, kuma shi ma matashi ne wanda yake shi ma yanzu yake tasowa da za su taimaka wa jihar Kano?
To ai ba to ai akwai matasa akwai matashi. Yanzu lokacin da yake cewa idan malamai suka shiga sabgar siyasa za mu sa yaranmu su ci mutuncinsu, da da ɗansa a ciki sai mu san da gaske yake. Amma kaga yanzu shi tarbiyya ce da zai kore 'ya'yan jama'a ita tsine musu, shi kuma yana ganin kamar nasa a tsarkake yake, kuma ba zai tsarkaku ba. Yadda aka tsine wancan sai ta shafi naka. Kuma yanzu muna nan za mu kada ɗa mu kada ubansa a 2027.
Garin kamar yaya? A duk shimfiɗa ayyukan da suke al'ummar jihar Kano suna ta maraba, suna ta son barka.
Alhaji, wani aiki aka shimfiɗa? Gwamnati ce ba su san za a ba su ba.
Ga su nan a jihar Kano ritutu.
Wani yanayi da tsautsayi ya zo daga masu cewa har tambaya.
Zaɓe fa aka kaɗa suka ci zaɓe.
A jere dai shi dai zaɓaɓɓen gwamna ne na kotu, kotu ta zaɓe shi ta bashi.
INEC ma shi ta ayyana.
A'a, kuma da aka ayyana dai ai duk mun ji dai ko? A ba za ka ce a ba yanzu ka kamar a Jigawa in ka ce zaɓaɓɓen gwamna to kaga shine na Jigawa.
To ba ka ce na jihar Kano ba? To shi ma ai na jihar Kano haka take.
Dan Modi, saboda kaga shi jama'a ne suka zaɓe shi ba shari'a ba.
To ina saƙon mai dawa na ƙarshe?
To saboda haka mu muna tunanin cewa haƙiƙa Kwankwasiya tana sallama da mutane, wanda dama ita Kwankwasiya jirgi ne na laka ba ta kai na gargaba. Saboda haka ya kamata a ce irin su shi Ogan Ɓoye, irin su shi wannan Abiye ɗin duk su fice daga cikinta, wanda suke tallafa mata take samun wani tagomashi da armashi a daina. Saboda so muke 2027 mu yi bai bani ɗin Kwankwasiya, don muna ganin insha Allah iyakacin ta na iba a dama a nan ake sai da ayaba da abarba da sauransu. Wannan shine saƙon da za mu.